Suka yi ta tattauna akan wannan matsala shekara da shekaru kan cewa akwai wuraren da ba a yi saɓani ba, akwai kuma wuraren da aka yi saɓani. Misali, idan ka zo sallah ka ɗaga hannunka na kabbaran harama, wannan ba wani saɓani. Sai Abdullahi bin Mas'ud ne kawai yake cewa manzo Allah da ya zo sallah sau ɗaya ɗaga hannu, bai sake ɗaga hannu ba. Amma malai suka aje hadisin a gefe. To ka zo ka ɗora hannaye ka kan gwiwa, ba wa saɓani. Idan ka zo kai ruku'i za ka ɗaga hannu, ba saɓani. Amma ɗora hannu akan ƙirji, wannan ai saɓani da yawa kansa. Sabon da aka yi yana da yawa. To shine Imam Tirmizi shi kuma mafi yawan hadisin sa magana kan fikhu ne, inda ya matsaloli sai kawo muku ingantacce wanda hankali ya kama, sai ya bar sauran shi muku. To a wannan babin su wani masun kawo hadisi, su wani masun kawo hadisi, amma wannan da na kawo ya fi inganci. Shi yasa zaka ce kala Abu Isa, kala Abu Isa, kala Abu Isa. Wato wanda aka yi saɓani akai su ma zai kawo su daga baya, amma sai ce ka wannan ya fi inganci wanda ya zartar din. A ƙasa zai ce ka to wane ma ya kawo, wane ma ya kawo. To a wannan matsala ta ɗora hannu akan ƙirji, to hadisai ingantattu sun fi tabbatar da cewa ana ɗora hannu hagu ne akan na dama akan ƙirji. Amma ko wanda suka ce ba kan ƙirji ake ɗorawa ba, sama da cibiya kaɗan ko ƙasa da cibiya. Wannan kuwa khilaful masabi ne. Ina ga mun san me khilaful masabi. Mazabi za su ɗauki magana su je su tattauna, su yi rubuce-rubuce a kai. Akwai ko wanda suka tafi akan irsal. Irsal shine kamar sallu a sake hannun ma gaba ɗaya. To wannan ko malikiya ne suka fi ba da ƙarfi a kansa. Malikiya ma a riwayan Ibnu Qasim. Ibnu Qasim an san dai almajiri Imam Malik ne, kuma sai dai karatunsa sauri sauri, da ya gama shi ma kama fatawa, amma fatawoyinsa suka yi saɓani da mai gidansa, saboda yana da sauƙi, yana da tasiri, ya sauƙaƙe abu yadda in yi fatawa wani lokaci sai a ce kai za a ajiye ta, saboda ana ganin sa almajiri wanda ya zo kwana kwana da kuma ya tara ilimi. Sai ka sa almajiri wani lokaci haka idan hasada, kai da ka zo jiya jiya ka same mu ko kai kake fatawa, to hakan ajiye maganarsa. To mafi yawa shine yake ba da hadisan cewa sake hannu ake yi. Kuma a masabin Malik sun yi rubuce-rubuce a kansa da yawa akan sake hannu, su sun goyi bayan sake hannu, amma su sun ba da goyon baya kuma a riƙe hannu. To a ina za a riƙe hannu? To sai masabai guda huɗu kowa ya kawo ra'ayinsa. An san mazhabin da suka shahara, akwai wanda babu su yanzu, kamar irin su masabul Auza'i, shi yana da masab, shi ma yanzu kusan masabansa ba ta da tasiri. Amma waɗanda muke da su guda huɗu da suka shahara a duniya sun tattauna kan matsalar fiye da ke tsammani, kuma rubuce-rubuce aka yi, ba wai na fatan baki ba. Su dama in suka yi saɓani rubutu za a yi, wane wallafa, wane wallafa. Wallafe-wallafen da aka yi akalla sun kai guda 14 akan za a sake hannu ne ko za a ɗora shi, za a ɗora shi kuma ina ne za a ɗora shi. To na farko akwai inda ake ce risalatun fi hukmi sadlil yadaini fi salat ala masa Imam Malik, hukunci ko kuma risala na hukuncin sake hannu a sallah a masabin Imam Malik. Wannan littafi musamman aka yi. Littafi na biyu akwai Shifa'u Salik fi Irsali Malik, shi ma littafi na musamman aka yi saboda su masu sake hannu. Sannan a cikin su su Malikiya suka sake rubuta littafi suka ce Nusratul Qadhi wa Raddi ala man ankarahu fi salati an-nafli wal fardi. Su din da Malikiya suka sake rubuta, su kuma sun rubuta akan riƙe hannu, kuma suna raddi akan wanda yake sake hannu, shi ma littafi ne. Sannan akwai Dalilin Malikiya fi Sadli. To akwai ire-iren su, akwai Risala fi Hukmi Sadli, shi ma sun rubutu a kansa. To amma wannan ba yana nufin cewa duka maza sun ba da goyon baya ba. Misali shi Malikiya akan riƙe hannu ko sake hannu sun ba da Abu Hanifa shine babban su ko ba shine ogan ba. To shi abun da yake cewa kan riƙe hannu, ya ce namiji ya ɗora hannunsa na hagu akan bayan tafin hannu sana na hagu, na dama, na hagu kai, yawa na hagu zai ɗora kan to akan kirjinsa, namiji kenan. Ai na zai ajiye hannu ya ce ta surra ƙarƙashin cibiya. Imam Abu Hanifa, namiji ya ɗauki wannan hannu ya ɗora kan wannan kuma ƙarƙashin cibiya, ra'ayinsa na farko. Sannan mace kuma ta yi haka.
Ta ɗauki hannu ta ɗora amma kan ƙirji, shi kan daga nan ya tsaya. Amma dai bai ba da goyon ba a sake hannu ba. Mu samu wannan. Imam Malik shi kuma ya kawo riwaye guda uku. Riwayan farko ita ce tafi shahara, ya ce shi a sake hannu kawai, kada ɗora wani kan wani. Inda ya kawo ɗora hannu kan wani, ya ce misali in sallar nafila za ka yi, sai ka gaji da tsayuwa, ka taimaka kanka, sai ka ba da ƙarfi ka kame jikinka. Amma in a farilla ne, tunda shi ba daɗewa, to shi ba magana kama hannu, in ji wa Imam Malik a ra'ayinsa na farko kenan. Sannan ra'ayinsa na biyu shine mutum ya ɗauki hannunsa na hagu ya ɗora kan na dama sama da cibiyarsa, ba ƙasa ba ko ba kan ƙirji ba. Ra'ayin wa? Ra'ayin Imam Malik na biyu. Ra'ayinsa na uku ya baka zaɓi duk yadda ka gani, duk yadda ka so, ko ka sake ko ka ɗora hannu, ko ka sake hannu ko ka ɗora hannu, ya baka zaɓi. Wannan shi ala takhyir Imam Malik, to shi ya kwanta nan. Sai Imam Shafi. Imam Shafi ko an san almajiri Imam Malik ne, amma almajiri tsakanin malami da malami fa. Don yadda Imam Muslim ya zama almajiri Imam Malik, ai ba wani karatu mai yawa ba, fatawa aka yi, sai zai tingari Imam Bukhari ce, menene ra'ayinka kan wannan matsala? Don an zagaya da ita duniya ba a samu wanda ya amsa ba. Da ya amsa masa, sai ce, to na zama almajirinka. Ya ce yau dai a duniya ba irinka a ɓangaren abin da shafi hadisi. To kaga sai Imam Muslim ya zama almajiri wa Imam Malik sai Imam Bukhari. To shi Shafi'i shi ma yana tuntuɓa Imam Malik wajen fatawowi da kuma waɗansu matsaloli da ke so ya warware masa. Don Imam Shafi'i ya yi malanta a ƙauye, ya yi malanta a birni. Shi yasa za ka ji ana cewa ka a Shafi fil qadim, a Shafi fil jadid. In an cewa ka a Shafi fil qadim, to lokacin da yake ƙauye ya yi rubuce-rubuce, ya yi fatawowi, amma da ya shiga birane ya tarar da malaman birni, dole sai ya sauka. Ka san malamin ƙauye, ai haƙuri, malamin ƙauye ba abun tsoro ba ne, saboda bincikensa bai da yawa. To saboda ka shi lokacin da yake ƙauye ya yi fatawowi, amma da ya shiga birni sai caccanja su. To lokacin da ya fatawa a ƙauye yana ce a Shafi fil qadim, da ya shiga birane kuwa shi a Shafi fil jadid. Yana da littafi Al'ummu, ina ga mukan ba mu da shi, amma babban littafi ne Ummu Shafi, babban littafi kamar da Siba ya ce littafin Alkitab, shi ko shi nashi Al'ummu. Al'ummu nan ba abun da babu a ciki, mas'aloli na fiqh wanda babu a cikin littafi, kai ina ga ko akwai bai da yawa. To amma daga cikin zaka ji ana cewa a Shafi fil qadim, a Shafi fil jadid. To shi yana tuntuma Imam Malik lokacin da yake canja ra'ayoyinsa na ƙauye yake mai da su na birni, yakan tuntuma Imam Malik, shi yasa ya zama almajirin Imam Malik. To shi abin da yake cewa, ya ce a ra'ayinsa na farko, don hadisi ka bai nuna inda zaka aje hannu ba. Hadisi ne ce ka ɗora hannu hagu akan na dama, akan hannun dama kan na hagu. To amma bai indicate ina zaka aje. To su ne suka yi ta tattaunawa. To shi Imam Shafi ya ce to shi abin da yake gani, a ɗauki hannun dama a ɗora kan na hagu akan ƙirji kamar da muke. To a wannan tafi za a ɗora kan bayan tafin ne, ko kuma a'a za a ja wannan ya zo kan wannan, amma dai ga inda za a je, sama da cibiya, ƙasa da ƙirji. Ra'ayinsa na farko kenan. Sannan ra'ayinsa na biyu ya ce ɗora su akan ƙirji kawai, shi bai ce hannun dama ne a sama ko hannun hagu ne a sama ba. Sannan ra'ayinsa na uku shine ya aje su ƙarƙashin cibiya. Shi ma Imam Shafi ra'ayinsa nawa? Guda uku. Ta sai Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda kaga shi kuma mafi yawan ƙasashen Afirka mu suna ta'allaka ne da masabansa, har sun fi namu Imam Malik din ma, don masabansa shi ma tana da sauƙi. Amma mu ko abin da yasa muke ba da ƙarfi akan masaban Imam Malik, shi Imam Malik ya da ɗan tsatsauran ra'ayi fiye da sauran, bai da sauƙi. Misali idan haram yana welcome to Yola, to shi ana zai tsaya, ba zai je dab da haram din ba. Amma sauran masabobin za su zo kusa da abun da aka hana sai su ja maka layi. Misali dabba ce ta aka ta fada ko a rami ko mota ta buge dabba ta kusan mutuwa, inda sauran rai Imam Malik ce kar ku yanka, saboda yanayin da ta kai din, ko kun yanka ko ba ku yanka ba za ta mutu nan take. Amma sauran masu suka ce a in kun ga dan bindi na motsi ko kunne na motsi ku yanka. To shi abin da Imam Malik ke gudu a nan, kar ku yanka mushe wata rana, don kunne na lokaci iska zai dan kada kunne ka ga da sauran rai. To shi yasa shi baya zuwa kusa da gurin, sai ya tsaya da kai daga nesa. To kuma shi yana ɗaukan fato Abdullahi Umar ne.
Kaga shi ma shi da shawa'is. To shi yana ɗan tsanantawa saboda mutane su guji abu. Shi yasa ko gaga ko azumin nan da muke yi, idan aka ce maka ka yi azumi na Ramadan sai ka manta ka sha ruwa ko ka ci abinci, sauran mazahib da sauran masu suka ce a Allah ne shiyar da kai ya shayar da kai, ka shiga da azumin ka. Imam Malik shi sam sai dai a nafila ba, saboda in aka barka da haka to ka riƙa shi kenan. To shi yasa shi abun nasa da dan tsanani. To haka to shi Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah shi ma da riwaya guda uku. Yace na farko, a mutum ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗora kan na hagu ya aje ƙarƙashin cibiya. Ra'ayinsa na farko kenan. Ra'ayi na biyu, ya aje su ƙasa da ƙirjinsa kar ya zo kan cibiyarsa. Ra'ayinsa na biyu. Ra'ayinsa na uku, an baka zaɓi, za ka aje ƙarƙashin cibiyanka ne ko za ka aje kan ƙirjinka? To yanzu wanne ne mashhuri? Mashhuri wanda aka ittifaqi na hadisi Wa'il, ya ce a ɗauki hannun hagu, hannun dama a ɗora kan na hagu a aje kan ƙirji. Ya fi a aje shi ƙasa ko kuma aje hannun hagu a kan na dama, ko kuma a ce a sake shi haka. Hadisin sakewa ba su da ƙarfi, amma in ka je ka bi rubuce-rubuce su da yake malamai ne suna ba da dalili, kuma yan gidan Imam Malik ne. Imam Malik shi kan shine malamin malaman hadisi, ko ai saɓani aka zo kan nasa ana ajiyewa. To saboda haka wannan shine a taƙaice abin da mazahib suka yi magana akan ɗora hannun dama akan na hagu, shine qabdu. Sannan sake shine irsal ko kuma sadlu, ko ka sami shi da sadlu, alifun lamun sinun dalun, shi ma sake hannu ne. Irsal shi kuma sakewa, shi ma kaman ba wai tura ba ne, sakewa ake nufi. To mazahib ba su yadda cewa sun goyi bayan hadisai sakewa ba, sun fi goyon bayan hadisan kamawa. To amma su Malikiya suna ce kama wannan akwai alamu kana dogaro da kanka ne yayin da ka gaji, shi yasa suka yi watsi da shi. To ce babu ma ja fi waqil yamini ala shimali fi salat, babin da yake magana akan ɗora hannun dama ala shimali akan hannun hagu fi salati a cikin sallah. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن قبيصة بن هلب عن أبيه قال كان رسول الله sallama ya tabbata ya ummuna yana mana liman shi, fa yakuzu shimalahu bi yaminihi, fa yakuzu shimalahu yana kama hannunsa na hagu da wani hannu, bi yamin da hannunsa na dama. Kama wannan ma na ɗorawa ne, ba wai yana kamawa haka ba, ɗorawa sai fassara shi da yakuzu, karkace yana kamawa ka riƙe ba, a ɗorawa ne. Amma yadda kalman ta zo fa yakuzu ana kaman kamawa ne. To ko su a Larabawa ko ka ɗora hannu ka abu za a ce ka kama. Ƙala sai Imam Tirmidhi zai ce wa fil babi an Wa'il ibn Hujr. A wannan babi akwai hadisi na karɓa daga Wa'il ibn Hujr wa Hudayf ibn al-Harisi wa ibn Abbas wa ibn Mas'ud wa Salim ibn Sa'd. Duka sun kawo hadisin da yake da alaka da wannan mas'ala, amma na wanne za a ɗauka? Kala Abu Isa, shine Tirmidhi, ya ce hadisu Hulbin hadisun hasanun. Hadisin da Hulbi ya kawo ka hadisin yana da kyau. An san kuma idan malamai suka ce hadisi yana da kyau, akwai ƴan ƙananan matsaloli, musamman abin da shafi hadda. Don bambanci hadisin hasan da hadisi sahi, bambanci baya da yawa. Waɗansu malamai suka sun goyi bayan Imam Turmuzi da yake cewa hadisun hasanun sahihun. Wasu dai an rikita su ba da za a can haɗa fari da baki. To amma maluman da suka fahimci ra'ayinsa suka ce hadisi zai iya ɗaukan ma'ana duka biyu, ya ɗauki hasan ya ɗauki sahih. Ya za a ce to waɗanda suka yi haddan nan haddan su ɗaya ne? Akwai ɗan bambanci. Kun haddace hadisi ko 10, to yanzu idan aka ce za a kwatanta haddan kun nan zai zama 100% dukanku. To wanda haddan su yana da kaifi sosai ya kai 100%, hadisi a bashi suna sahih. A cikin sun dai aka sa wani kuma haddan saka da bai kai na sauran yan uwansa ba, a sake ba hadisin suna hasan. Mun fahimci wannan? To wannan ne aka dan warware matsalan Imam Tirmidhi na cewa hadisi zai bashi suna biyu, amma har yanzu ana rubuce rubuce akai fa me yasa ya faɗi haka. Hadisu hasan an san shi, hadis sahih an san shi, hadis da'if an san shi, amma me yasa yake hada musu suna biyu? Sai ka ce to jeri mahaddatan ai ba ɗaya ba ne wannan. To sai ke ce to a wal amal la haza inda ahli ilm, ya ce aiki dai akan wannan abin da Hulbi ya faɗa Malaman ilimi min ashabin nabi, daga sahabban manzo sallama, wa tabi'ina, da tabi'ai, duka sun ɗauki hadisin cewa manzo Allah yana ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu. Haka maluma suka tafi daga zamanin sahabbai ma, aikin da suka yi kenan. Tabi'ai ma haka suka bi, wa man ba'dahum, da tabi'u tabi'ina, su ma haka suka yi. Yarawna, suna gani, ay yada ar-rajulu yaminahu ala shimalihi fi salati. Sun goyi bayan wannan fatawan, sun inganta hadisin, kuma akai haka suka tafi. Amma ba ce maka wani da wani, ka san dai sahabban dukansu ne, a ba dukansu ba. Tabi dukansu ne, ba dukansu ba. Tabi tabi su ma dukansu, a ba dukansu ba. Inda a ce dukansu, da Imam Malik ba zai kasance masabansa ta goyi bayan sake hannu ba. Amma aka ce mafi galibi ga abin da suka yi, to sai a tafi aka. Wara'a ba'dhum, waɗansu daga cikin suna gani an yaba a fauqa surra. Shine muka yi ta bayani kilaful masabi kenan. Wasu suka ce a ɗora hannu akan shibiya, fauqa surra, sama da shibiya, ba kan shibiya ba, ba ala surra ba, fauqa. Fauqa daban, ala daban. In an shi aka abu ala, kamar inda Allah ke cewa innaka la ala khuluqin azim, yadda Allah ya bi manzon Allah, to da za a jera halayen mutane a duniya gaba ɗayansu, da annaba da manzanni, a jera su, to na manzon Allah sai za a ɗora shi sama da nasu. Shi yasa ya kawo shi ala. Amma fauka ba haka ba ne. Fauka kuma sama da shi kaɗan, ba a kansa ba. In a kansa ne da sai ka nemi setin shi ka sai ka ɗora hannunka, amma shi fauka sama da shi, bai kai ƙirji ba. Wara'a ba'dhum, waɗansu malamai suka ce a su abin da suke gani an yaba ta surra, ya ɗora hannayen na dama kan na hagu, amma ƙasa da shi biyarsa. Yanzu abin da ya sa zai baka fahimtar cewa la'alla za ka sami kanka cikin waɗansu ƙasashe ko wasu al'umma, idan kaga sun ɗauki hannu sun ɗora ƙarƙashin cibiya, to ga dalilin su. Kar ka ce me yasa aka yi haka.
Ƙasan Pakistan da Indiya duka a ƙasa.
To kaga su masaba na Hanafi suke bi, Hanafiya. Hanafiya kuma kaga shi ya baka zaɓi, ko ka aje shi ƙasa da guyu, ƙasa da cibiya, ko ka ɗora sama da cibiya. Yanzu ka je gunsu haka zaka tarar suna ɗora hannun su ƙasa da cibiya. In ka je ɓangaren Malikiya, su kuma in sun sake hannun su ma kaga ga hujja su. Amma menene afdaliya? Afdaliya shi ya ɗora hannun dama akan na hagu akan ƙirji. Wa kullu dhalika wasun indahum. Wa kullu dhalika, da ɗorawa akan ƙirji, da ɗorawa saman cibiya, da ɗorawa ƙasan cibiya, ce kullu dhalika wasi'un. Mana wasi'un, mana halalun au jaizun, ya halatta, ya halatta. Wannan shine hadisin da yake magana akan ɗora hannu dama kan na yau akan na hagu. Sai wannan na wasmu Hulbin, sunan Hulbin nan Yazid ibn Unafata Ada'i, sunansa na asali kenan. Yawwa, shine sunansa na asali. Ba ma ja fi takbir inda ruku'i wa sujudi, babin da yake magana akan yin kabbara inda ruku'i, yayin da za a yi ruku'i, wa sujudi, ko lokacin da za a yi sujada. Mana za a yi kabbara daga hannu ko ba za a daga hannu ba? Idan za ka tafi ruku'i, za ka yi kabbara, kai Allahu akbar, ka daga hannu ko ba za ka daga hannu ba? Haka za ka yi sujada, za ka yi kabbara ko ba? Saboda yana so a yi raddi akan hadisin Abdullahi Mas'ud, don shi ne shi tun da manzon Allah ya fara sallah da yi Allahu akbar kabbara har bai sake wata kabbara ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai ake masa raddin cewa ba haka ba ne. Hadisin gani an yi ta raunata shi, malamin jarh wa ta'dil suka yi ta raunata shi, suka yi ta raunata shi, har suka kai shi ƙasa. Sai ka to yanzu a dawo kan cewa idan zai ruku'i ya kai kabbara, in ya koma zai zauna kai kabbara, in zai tafi sujada ya kai kabbara. To shine za mu karanta. Haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Abdurrahman ibn al-Aswad an Alqamata. Alqamata baya canjuwa, kar ka ce an Alqamati saboda kana da huruful jarri kanka, min wa ila wa an wa ala wa fi wa rubal ba'u. In ka samu an din, to kamar su Umara, su Aisha, su Makka ba sa canjawa. To abunda ba canja ko sai ka bashi wasalin sama a madadin wasalin ƙasa. Zai ɗauki Alqamatu, zai ɗauki Alqamata, amma ba zai ɗauki Alqamati ba, saboda ismu la yansarifu. Sai ka ci an Alqamata, kar ka canja ka ce yayi kuskure, zaka mai da shi ƙasa saboda an. Wal Aswadi, kaga Aswadi ka ya canja ai, tunda ai adafin sa kan Alqamata, me yasa ya samu Aswadi? Saboda Aswadi ka zai canja, amma Alqama ba zai canja ba. An Abdullahi ibn Mas'udin qala kana Rasulullahi sallama, manzo sallama ya kasance yukabbiru, Yana kabbara fi kulli khafdin wa raf'in, duk lokacin da zai sunkuya da lokacin da zai daga, wa qiyamin, da lokacin da zai tsaya, wa qu'udin, da lokacin da zai zanna. Haka manzo Allah yake yi da shi da wa Abubakar wa Umar, da sai na Abubakar da sai na Umar, haka suke yi. Wannan hadisin da ya zo daga baya kenan. Qala, sai Ibn Tirmidhi ce wa fil babi an Abi Huraira, a wannan babin da yake wannan maganan akwai hadisin Abu Huraira wa Anas da Anas wa Ibn Umara da dan Umar shine Abdullahi Umar, wa Abi Malik al-Ash'ari wa Abi Musa wa Imran ibn Husayn wa Wa'il ibn Hujr wa Ibn Abbas, duka sun kawo wannan magana. Qala Abu Isa, Abu Isa ce hadisu Abdullahi ibn Mas'ud hadisu hasanun sahih. Anan kam hadisi Abdullahi dan Mas'ud hadisi ne mai kyau kuma ingantacce, banda shi ba mai hada hadisun hasanun sahihun. Kamar kuma da na fayyace ni a bincike na tarar da yana tsara yanayin haddan malamai ne, ko kuma hadisi ya zo ta hanyoyi guda biyu. Ta hanyar da ya zo ta farko haddansu ba mai ƙarfi ba ne, amma karɓi hadisi za a aiki da shi. Hadisi ya sake zuwa ta wata hanya wanda su haddan suna da kaifi sosai, to sai a bashi sunan hasan. To hadisi ba dole ya zo ta hanya ɗaya ba, in dai ba ahad ba ne. To shi wal amalu alaihi inda ashabin nabi, kuma aiki a kansa aka yi a sabon manzo sallama, duka sun tafi haka. Lokacin da mutum zai tafi ko ruku shi da kulli khafdin zai kabbara, wa raf'in in zai dago daga ruku zai kabbara, wa qiyamin in zai tsaya zai kabbara, wa qudi in zai tafi zama zai kabbara. Haka manzo Allah yayi, haka sabbai su sai na Abubakar da Umar haka suka yi. To sai ke ce to yanzu anan haka aka yi aiki da su sabai, haka suka aiki. Min daga cikin da suka aiki da wannan Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali wa gairu, duka sun aiki da wannan. Wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan su sun aiki da wannan fatawa din min tabi'in. Wali amatul fuqaha wal ulama, kai mafi yawan malamin fikihu wal ulama. In an ce fuqaha, mafi yawan masu warware matsalolin fiqhu. An ce ulama kuma za a samu akwai ulama wal falsafa, akwai ulama wal balaga, akwai ulama wal lisan, duka dai zaka same su. Amma in an ce maka fuqaha, mafiya duka masu lura da matsalolin fiqhu, to duka sun aiki da wannan. To sai babul minhu akharu, babin da yake magana dai har yau maganan kabbarori a sallah. حدثنا عبد الله بن منير قال سمعت علي بن حسن قال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن ابن جريج عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم، haka ne ko, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yukabbiru wa huwa yahwi, manzo ya kasance yana kabbara lokacin da zai sunkuya ya tafi ruku'i ko lokacin da zai sunkuya ya tafi sujada. To zaka samu wani zai kabbara kafin ya tafi ruku'i, wani ko yayin da yake tafiyar ruku'i ne zai kabbara. To wanne fi? To ga af'alur rasul, yayin da zaka yi mubasharan aiki sai kai kabbara, amma kana tsaye kai kabbara, kabbaran ba ta da alaka da ruku'i. Idan kuma ka zanna baka fara yin maganar sujada ba kai kabbara, kabbara ba ta da alaka da sujada. Ya nuna cewa yayin da zaka yi aikin ne zaka hada shi da kabbara. Shi ne ke hina wa huwa ya wa ne wawul hal ne ai, ma'ana kada kabbiru alhal ya hawi, alhali yana tafiya zai sunkuya sai kabbara. Wannan wa ba wawul adafi bane, wawul adafi daban, wawul hal daban, wawul ibtida'i daban. To wannan wawul adafi ne, wawul hal ne, yayin da yake tafiya ne yake yin kabbara. Wa huwa qawlu ahli ilm, yace haza hadithun hasanun, sai wannan hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wa huwa qawlu ahli ilmi, kuma wannan shine zancen malaman ilimi min ashabin nabi, daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man ba'dahum, da wanda suka zo bayan sabbai ma haka suka yi, sune tabi'ai. Kalu suka ce yukabbiru rajulu, mutum ya kabbara waw alhali huwa yawi lirruku'i wa sujudi, yayin da ke ƙoƙarin kama ruku'i da kuma lokacin da ke ƙoƙarin yin sujada, a lokacin da zai kabbara. Wani lokaci zaka bi wurin limami sai kabbara kai ruku'i ka ga yana tsaye, ko kuma sai ya ji ya kai goshinsa ya taba ƙasar shi Allahu akbar. To gashi ko aka ce hida ya hawi, yayin da sunkuyawa ne ke tafiya da kabbara. Kaga akwai gyara na sai mu gyara. Yanzu kafin kai kama ruku'i za ka yi kabbara, ko yayin da kake ruku'i za ka yi kabbara, ko sai ka gama ruku'i za ka yi kabbara? To ka ɗauki na tsakiya, yayin da kake ruku'i ne za ka yi kabbara. Sujada ko fa kafin ka kai goshinka ne kana zaune za ka yi kabbaran, ko sai ka kai goshi ƙasa za ka yi kabbara, ko yayin da kake tafiya sujada za ka yi kabbara?
To wannan matsala ta nuna ce yayin da yake ƙoƙarin sujada ne zai tafi da kabbara. Don haka sahabbai suka yi haka, tabi'ai suka yi haka, kuma mafi yawan malaman magabata suka yi. Ta sai ce babun ma ja'a, na ku na akwai kuskure, ya ce ba ma ja'a raf'il yadaini. To na bai sa fi ba, sai a sa in wanda ba sa sai a sa ba ma ja'a fi raf'il yadaini, fi akwai fi a gurin, babu fi ko? To kasa kuskure ne. Ba ma ja'a fi raf'il yadaini inda ruku'i, babin da ya zo game da ɗaga hannaye lokacin da za a yi ruku'i. Idan ka yi karatun Fatiha, ka yi karatun sura, idan za ka yi ruku'i akwai buƙatar ɗaga hannu ko babu? Shi ne babin da karantar da mu. Akwai wanda zai tafi ruku'i ba zai ɗaga hannu ba, akwai wanda in zai kabbarar ruku'i sai ya ɗaga hannu kamar yadda yake ɗaga hannu a kabbarar harama. Yana yi. Yana yi. Yayin da za ka yi kabbara, yayin da za ka tafi ruku'i za ka yi kabbara, to kabbara tana buƙatar ɗaga hannu ko ba ta buƙata? To shine turjuma cewa ba ma ja fi rafi ladain inda ruku'i, babin da yake magana ɗaga hannaye yayin kabbaran yin ruku'i. Hadisi ya ingantar da haka ko kuma akwai sabanin haka? Hadisin Qutaybah ibn Sa'id wa ibn Abi Umara qala, duka suka ce qala kamar tasniya ne, in mutum da yana ce qala, idan su biya ce qala, in suna da ce qalu ko, wannan su biyu ne. Qutaybah ibn Sa'id da Ibn Abi Umar duka suka ce haddathana Sufyan ibn Uyayna an Zuhri, ya karɓa daga Zuhri, an Salim ibn Abdullah, an karɓi daga Salim, Salim kwa jika sai na Umar ne, shi kuwa Salim ya karɓa daga wajen babansa, shi baban shi ne malaminsa, ya karɓi daga babansa. Kala baban ne shi ba Salim ba, Salim bai ga abin da manzo Allah yi ba. Kala din ka ce Abdullahi Umar ne, kar ka ce Salim, Salim ka tabi'i ne ai, Salim ka tabi'i ne, jika sai na Umar. To sai ce ra'aitu Rasulullah, in ji Abdullahi dan Umar ya ce na ga ma'aiki sa sallama izaftataha salata, idan zai fara yin sallah, shine wani zai buɗe yin sallah, ma'ana zai fara yin sallah, me yake yarfa'u yadaihi, yakan daga hannayensa duka biyu, hatta yuhazi manki baihi, har sai hannaye sun zo daidai da kafadunsa. Ba malamai fiqh sun ba wannan bayani ai, sun ce ko kace Allahu akbar, ko kace Allahu akbar, ko zo daidai kunnen ka kace Allahu akbar, ko kace Allahu akbar, shine wai nabzu da menene da darhu ko yawa suke cewa in kai Allahu kunne ne ko kuma nan kafada. To wannan hadisi manzon Allah daidai kafada ne, amma akwai riwaya da suka ce daidai kunne, amma kar ya wuce kunne, kar kuma ya kasa abin nan kafada. To a nan yake cewa izaftata salata, idan manzon Allah zai fara sallah, yarfa'u yadaihi, yakan daga hannayensa duka biyu, hatta yuhazi mankibaihi, har sai daidai da kafadunsa guda biyu. Wa iza raka'a, haka kuma idan zai kama ruku'i, kaga nan ma shi ma yarfa'u yadaihi hatta yuhazi mankibaihi ne. In zai kama ruku'i ma zai daga hannayensa sai ta Allahu akbar, sai ya kama ruku'i. Wa iza rafa'a ra'sahu min ruku'i, idan ya daga kansa daga ruku'i ma, in zai tafi sujada, nan ma yakan daga hannunsa ya kabbara. Wa iza wa zada Ibn Abi Umara fi hadisihi wa kana la yarfa'u baina sajadatayn, amma an samu ƙari, wa ya ƙara? Ibn Abi Umara ya yi ƙari. To ƙarin nan kana mudarraji ne ko na hadisi ne? To idan na mudarraji ne, shi ya ƙara cewa amma yayi sujada in ya ce Allahu akbar ba daga hannu. Ina da ina yake daga hannu? A kabbaran harama ta farko yakan daga hannu, in zai tafi ruku'i zai daga hannu, in yayi ruku'i ya taso daga ruku'i yakan daga hannu, amma yayi sujadan farko tsakaninta da ta biyu ba akwai kabbara ba, ba daga hannu. Haka hadisi ya nuna. Na ya yi mudaraja nan ya ce wa kana la yarfa'u bayna sajadatayn, amma tsakanin sujada da sujada ba daga hannu, amma kan yi kabbara amma ba daga hannu. To saboda haka so da yawa zaka gana daga hannu, akwai kuma wanda ba sa daga. To masu daga hannu dai ga hujjarsu, wanda ba daga hannu kuma la'alla ya dubi hukuncin ne, hukuncin sunna ne, mustahabi ne ko farilla ne. To in baya cikin farillai, yana cikin sunnoni tunda manzo Allah ya yi, idan ka yi ka inganta sallanka, in ko baka yi ba, ba zai shafi hukuncin sallanka ba.
Shine sauƙin abun da aka ce maka ba wajibi ba ko ba farilla ba. Shi ba zai taba sallah ba, in kai shi ka samu ladan, ba kai shi ba ko ba taba sallan ka ba. To wannan kenan. To قال أبو عيسى، أبو عيسى حدثنا الفضل بن الصباح البغدادي قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا زهري بهذا الإسناد نحو حديث ابن أبي عمر. شيما كي كاو ده إسناد. قال sai Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi, a babin da yake magana akan wannan matsala, an Umara, an karɓo ni bayani daga Sayyidina Umar, wa Ali da Ali, wa Wa'il ibn Hujr, wa Malik ibn al-Huwairisi, wa Anas ibn Malik, wa Abi Huraira, wa Abi Humayd, wa Abi Usaid, wa Salim ibn Sa'd, wa Muhammad ibn Maslama, wa Abi Qatada, wa Abi Musa al-Ash'ari, wa Jabir, wa Umar, wa Umair al-Laisi. Duka sun kawo makamancin wannan kuma an yadda. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce to yanzu bari ya tantance wanne fi kyau. Yace hadisu Ibn Umar hadisu hasanu sahih. Yanzu ya zaba maka hadisin da manzo Allah shi sai Abdullahi da Umar yake cewa idza fataha salata yarfu yadayhi hatta yu'azim mankibaihi wa idza raka wa idza rafa'a rasa min ruku'i. To wannan shine wanda zaka ɗauka kayan amfani da shi. Amma waɗannan masu ruwaito sai dai bai kawo abin da suka ruwaito a nan ba. In ka je ka tarar da shi cikin wasu littattafai, to ka zaɓi na Abdullahi dan Umar ne ya fi maka. Shi yasa zai jero maka suna wanda suka ruwaito makamancin wannan, amma ba dole ya kawo maka su a nan ba fa. A akwai wanda zaka same su yanzu riwayoyi tun da sun bambanta, ya zaba maka riwaya da tafi inganta, ita ce riwaya Abdullahi dan Umar wanda ɗansa Salim ya ruwaito. Yawwa. Wa qala Abu Isa, sai ce wa bi hadha yaqulu ba'du ahli ilm, da haka ne wasu malaman ilimi suka yi bayani min ashabin nabi, daga cikin sabon masallama. Don shi ce ka ashabul ilmi, to mafi yana nufin cewa sabon manzo Allah ne fa. Shi yasa yanzu kaje aka ce ka salaf, su ne salaf? Sabon manzo Allah ne. Don kan bala in kace kullum za ka samu salaf, to mu ma yanzu wanda suka mutu baran ma suka mutu su ma salaf ne a wurin, tunda sun riga sun tafi. Amma ce ka salafu sali, ana nufin sabon manzon Allah ne. To amma shi yana kiran su shi ashabul ilmi. To kuma su ilimin su ingantacce ne saboda mafiyan saɓani da aka samu bayan manzon Allah ne. Amma zamanin kaga ba wani saɓani mai ƙarfi, suna ɗauko ilimin daga tushensa ne. To amma bayan manzon Allah sai aka samu aka tafi wasu birane, aka shiga sabo wasu hadisai daga waje ana kawo su Madina. Sai Imam Malik lokacin an kawo masa hadisi ko ingantacce ne baya karɓa. In ka bi Imam Muwadda Malik zaka samu wani hadisi gashi ingantacce ne, ba zai aiki da shi ba. Sai shi haka ni abun da na tarar da mutanen Madina suke shi nake min amali ali baladina, ba kai tai fada ba. Ga hadisi ingantacce ba zai aiki da shi ba saboda an kawo shi daga waje, an inganta shi, an kawo shi, sai ya tarar da ya saba da aikin mutanen Madina, shi a na kan aikin mutanen Madina, saboda mutanen Madina almajirai waye? Almajirin manzon Allah ne. To kaga ya ba su ya kama wancan, ya ka samu gardama fa. To shi yasa mafi ya fi aiki da amalu alil Madina. Shi yasa zaga akwai fatawoyi malamai dewa a cikin Muwatta Malik na sahabbai, zaga ba hadisai ba ne, amma fatawoyin su suka fi yawa cikin littafin ne. Ba kuma ana nufin cewa su Imam Bukhari nasu ya fi inganci, a nasu Imam Bukhari su ba su riki, hadisai ne kawai aka zuba, ba ra'ayin kowa. Amma shi Muwatta Malik bayan ya kawo hadisai sai ya kawo shi, to ga abin da sahabbai kuma suka faɗa, ga abin da mutanen Madina kuma suka faɗa. To kaga kuma kai ka ce a to ai Bukhari ya fi wancan, ai almajirai Imam Malik suka karantar da su Bukhari. Almajirai Imam Malik din ba Imam Malik din ba ne fa, almajirai Imam Malik suka karantar da su irin su Bukhari. Yawwa, to saboda ka wancan babba ne, a bar mishi kayan shi. Yawwa, sai cewa menene wa yaqulu hada wa bi hadha yaqulu ba'du ahli al-ilmi ashabi nabi sallallahu minhum Ibn Umar. Haka Abdullahi dan Umar ya fada, wa Jabir ibn Ubayd Abdullahi, wa Abu Huraira, wa Anas, wa Ibn Abbas, wa Abdullahi ibn Zubair, wa ghairu, duka haka suka yi. Wa min tabi'ina, daga cikin tabi'ai ma sun goyi bayan wannan bayanin na cewa manzo Allah yana kabbara lokaci kaza kaza. Daga cikin su akwai Hasan al-Basri, akwai Ata ibn Yasarin, akwai Dawus, akwai Mujahid, akwai Nafi, wa Salim ibn Abdullahi, wa Sa'id ibn Jubair, wa ghairu, dukan su ma sun tafi akan wannan bayani ne. Wa bi yaqulu Malik, haka mai Malik yake cewa, wa Ma'mar wal Auza'i. Auza'i da masab kamar da muka faɗa, mai yanzu masab din ba ta da ta yi ƙarfi sosai kamar masab irin su Imam Malik da su Shafi, amma yanzu babu masaban din, ka san zamani ya tsawo. Wa Ibn Uyayna wa Abdullah ibn Mubarak wa Shafi wa Ahmad wa Ishaq, duka sun goyi bayan bayani cewa manzo Allah yana kabbara lokaci kaza. Wa qala Abdullah ibn Mubarak qad sabata hadisu man yarfa yadai, akwai hadisin da ya tabbata ga wanda yake daga hannunsa. Wa zakara hadisin Zuhri an Salim an Abi, shine wanda muka kawo baya. Walam yasbu hadisu Ibn Mas'ud, amma hadisin Abdullah Mas'ud bai tabbata ba.
Mene hadisi Ibn Mas'ud? Annan nabi sallama, ce manzon Allah sallama lam yarfa yadai illa fi awwali marra. Wai shi kabbara harama kawai manzon Allah ya ɗaga hannu, bai sake ɗaga hannu ba. A riwaya wa Ibn Mas'ud. Shi yasa da farkon ce muku ai ta rauna an bi hadisi har aka kaɗa shi. Bin hadisi ba abu ne mai sauƙi ba fa. A ba abu ne mai sauƙi ba. A bi hadisi har a gano illansa ba abu ne mai sauƙi ba. Shi yasa Ibn Salah ya ce a baya bayan nan ba mai inganta hadisi. Idan mutum inganta hadisi ya rubuta littattafai 10, to mai za ka samu takwas duka kurakurai ne, in kai sa ka samu guda biyu. A wanda zai inganta hadisi a daga tabi'ai da tabi'u tabi'ina, mutum cewa ya inganta hadisi yana da wahala. Amma su da yake sun bi diddigi abu, suka ce wannan hadisin ba ingantacce ba, cewa manzo Allah ba daga hannu sai kabbara harama kawai, ba zai sake ɗagawa ba. To kaga yana sai rusa hadisin cewa lokacin ruku yana kabbara yana ɗaga hannu, lokacin da yake ɗagawa yana kabbara yana ɗaga hannu, in zai tafi sujada yana kabbara yana ɗaga hannu, in yana tasowa daga sujada zai ɗaga hannu, tsakanin ba daga hannu tsakanin sujada da sujada. To wannan ya rusa hadisin ne saboda sau ɗaya kawai ya ɗaga hannu, ba zai sake ɗagawa. Da suka zo suka yi muƙaranan wannan da wannan, sai suka gani Abdullahi dan Umar ɗin ya fi ƙarfin wancan, sai suka zaɓa mana na Abdullahi dan Umar ɗin. حدثنا بذلك أحمد بن عبدة الأملي قال حدثنا وهب بن زمعة عن سفيان بن عبد الملك عن عبد الله بن مبارك قال ترمذي وحدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال كان مالك بن أنس يرى رفع اليدين في الصلاة. Yana ga shi ma daga hannu kai a sallah kamar da aka faɗa ne, ba kamar da shi Abdullahi Mas'ud ya faɗa ba. To za mu dan rage wannan littafi, mu dan fara shi kaɗan, ko da ni ina ganin mu yi shi kaɗan, ko da layi biyu ko layi uku uku zai fi, saboda littafi yana da ɗan tauri. Alfiyatul Iraqi ne yana da ɗan tauri, kusan idan baka masa nutsuwa ba to zai ɗan baro ka baya. To amma za mu tagaita wannan, sai mu bi shi a hankali, mu ga abin da Allah zai. Dan minti 8 ne ina ga zai ishe mu.